Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana wasu hanyoyi guda bakwai wanda za a yaƙi talauci a Najeriya. Najeriya ta daɗe tana fuskantar matsalolin talauci da hauhawar farashin kaya da rashin tabbas a harkokin tattalin arziki, ko da yake a baya-bayan nan an ɗan samu sauƙi. Duk da kasancewarta ƙasa mai ɗimbin arziki, akwai miliyoyin 'yan ƙasar da ke rayuwa a cikin tsananin talauci, inda rashin aikin yi da rashin wadatacciyar wutar lantarki da hauhawar farashin kayayyaki ke ƙara dagula rayuwar al'umma. A wani taron neman mafitar makomar tattalin arzikin Najeriya zuwa shekara ta 2030, wanda News Central ta shirya, Sarkin Kano na 16 kuma tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, Muhammadu Sanusi na biyu, ya bayyana wasu shawarwari kan yadda za a iya rage talauci a ƙasar. Sarki Sunusi ya jaddada cewa babban mataki shine tabbatar da daidaito a ɓangaren tattalin arziki saboda cimma duk wata manufa ta ci gaban ƙasa. Sarki ya bayar da shawarwari kan hanyoyin da za a bi domin kaucewa talauci a ƙasar, kuma sun haɗa da: batu na farko shine ilmantar da yara mata. Sarki Sunusi ya jaddada muhimmancin ilimin musamman ga yara mata wajen yaƙar talauci. Ya bayyana cewa ilmantar da mata na ƙara basirar iyali da rage talauci. Muhammadu Sanusi na biyu ya ce idan aka ilmantar da 'ya mace, an ilmantar da al'umma. Mata masu ilimi suna da damar samun aiki da gudanar da kasuwanci da inganta rayuwar gida, in ji shi. Sai batu na biyu, tabbatar da daidaiton tattalin arziki. Sarki Sunusi ya jaddada cewa babban mataki shine tabbatar da daidaito a ɓangaren tattalin arziki saboda cimma duk wata manufa ta ci gaban ƙasa. Babban mataki a yanzu shine rage hauhawar farashin kayayyaki. Rashin daidaito na rashin tsari mai kyau a ɓangaren gwamnati da kasuwanci suna hana mutane zuba jari da gudanar da harkokin kasuwanci. Ya ce idan babu daidaito a tattalin arzikin ƙasar, ko a fannin haraji ko na tsarin gwamnati, ba za a samu canji ba, in ji shi. Sai kuma batun ƙayyade farashin dala. Sarki Sunusi ya yi nuni da cewa rashin tabbas a farashin dala na ɗaya daga cikin manyan matsalolin tattalin arzikin ƙasar, domin yana shafar komai daga harkar kasuwanci zuwa ilimi da rayuwar yau da kullum. Ya ce Babban Bankin Najeriya CBN ya riga ya fara wannan matakai domin tabbatar da wannan daidaito, amma har yanzu akwai aiki a gaba. Idan har aka ƙayyade farashin dala, hakan zai rage tashin farashin kaya, darajar naira za ta ƙaru, kuma hakan zai ƙarfafa zuba jari daga cikin gida da waje, kamar yadda sarkin na Kano ya yi bayani. Sai batu na gaba shine inganta kashe kuɗin gwamnati. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana cewa Najeriya ta samu ci gaba a ɓangaren tattalin wato arzikin gwamnati, musamman wajen ƙarin samun kuɗaɗen shiga da rage giɓin kasafin kuɗi. Amma ya yi nuni da cewa ya kamata a duba ingancin kashe kuɗi, musamman wajen manyan ayyuka kamar hanyoyi da wutar lantarki da sauran ayyukan gwamnati. Sai ƙara samar da wutar lantarki. Sarkin Kano na 16 ya kuma ce bai kamata a mayar da hankali kawai wajen bayar da wutar lantarki a farashi mai rahusa ba, ya kamata a tabbatar da samun wutar lantarki mai inganci. Ya ci gaba da cewa idan har masu ƙananan kasuwanci suka samu tsayayyar wutar lantarki ta awa 24, hakan zai sa su bunƙasa arzikinsu, sannan za su wato za su ƙaru a faɗin ƙasa. Jajircewa da haƙuri domin samun ci gaba. Sarkin Sunusi ya nuna cewa samun ci gaba na buƙatar haƙuri da jajircewa. Ya bayyana cewa a lokacin da yake gwamnan CBN, manufarsa kan hauhawar farashin kaya ita ce tsakanin kashi 6 zuwa 9, amma yanzu hauhawar farashin kaya ta kai kashi 20. Wannan yana nuna cewa akwai buƙatar sake duba tsarin kuɗi da manufofin rage talauci, in ji shi. Sai batu na gaba shine tabbatar da ingantaccen tsarin ilimi. A cewar Sarki Sunusi, tabbatar da ingantaccen tsarin ilimi shine tushen ci gaban tattalin arziki da hanyar rage talauci a Najeriya. Ya kuma jaddada cewa ilimi na buɗe ƙofofin samun aiki da ƙirƙirar sana'a da inganta rayuwar iyali da al'umma baki ɗaya. Sarki ya ce lura da yadda ake kashe kuɗin gwamnati shi ma hanya ce ta kaucewa talauci a ƙasar.